Sai ita kuma wannan ta ce, "Assalamu alaikum malam. Malam, menene fassarar mafarkin hura wuta?"
Gani Annabi ya fassara mafarkin hura wuta a cikin littafin sa Tabiru, mujalladi na farko, shafi na 354, babu nuni, babu da yake magana a kan harfin nuni, yake cewa idan kaga kana hura wuta da bakinka ko da wani abun hurawa na zamani, to lallai mai yiwuwa wutar fitina ce za ka hura. Idan kaga kana hura wuta a wani rami a cikin ƙasa, za ka watan bayyana ko za ka yaye wani sirri da aka ɓoye, saboda yawanci hura wuta a rami yakan sa macizai su fita ko wasu dabbobi na jeji. Hura wuta wani lokacin a ciki da baki ko na makamancin wannan, ko kuma kaga kana hura wuta a farjin mace, lallai haƙiƙa ƙila za ta haifi wani ɗan fashi ne. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.